وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 12 ga watan March shekara ta 2024 bayan haihuwan Annabi Isa alaihi salam. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a Suratul Ma'ida, aya ta 54, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, wanda duk ya juya baya ya yi ridda daga addininsa ya koma kafirci, watan daga musulunci, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumi, da sannu Allah zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, wanda Allah yake son su, su ma suke son Allah, adillatin alal mu'mini, masu sauƙi ga mu'minai, a izzatin alal kafirin, masu izza da galaba ga kafirai, yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi a hanyar Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba su tsoron zargin mai zargi, dalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falalan Allah ne yana baiwa wanda ya so, wallahu wasi'un alim, Allah subhanahu wataala mai yalwatawa ne kuma masani ne. Idan muka lura za mu ga wannan ayar ya isa girman abin da muka yi magana a kansa jiya na tawalli na Yahud da Nasara. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya'a, ya zama bayan shi kai tsaye, kuma ba barin maganar aka yi ba, a'a, a cikin maganar a zo da maganar ridda, sannan ana gama a ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Kaga har yanzu dai ana cikin maganan wilaya din, watan jibintar lamari na Yahud da Nasara, aka kawo wannan ayar ridda dan a nuna mana girman haɗarin irin wannan jibintar lamarin, amma da ma'anar da muka yi bayani a jiya, ba ta ma'anar son a saboda addininsa ko ma'anan taimakonsa a kan musulmi cikin lokacin yaƙi, kamar yadda muka faɗa, ba saboda wata maslaha ba ko fifita shi don wata maslaha ba, soyayya da fifita shi a lokacin jihadi na musulunci, ko a'a ƙauna saboda abin da yake kai. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ayar ridda a cikin su, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda min addinihi, kamar yadda malam Allah bai karanta man yartadid, an karanta duka, sabanin na Suratul Baqara. Na Suratul Baqara duk makaranta yas'alunaka an shahril haram qitalun fi qitalun fi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi min akbar inda Allah wal fitnatu akbar min al qatl wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa Ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wa man yartadid, malamai suke ne yartadid na Bakara da yartadda na Ma'ida. Aka ce yartadid ana magana ne akan mutumin da yana cikin musulunci, amma sai ya zama yana kokonto a lamarin musulunci, irin haka abubuwa na shubuha da ɗaurin kai suna zuwa masa har a ƙarshe ya juya wa addini baya, kamar dai irin zahirar fitinan da muke fama da ita yanzu na ilhad, a atheism ɗin nan da ake faɗi, wanda zaka ga mutane da yawa suna sanya kokonto a cikin addini har su kai zuwa ga fita daga addinin gaba ɗaya. Shi yartar da kuwa mutum ne a lokaci ɗaya zai juya wa addini baya gaba ɗaya. To shi ake magana a nan wajen, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini. A ridda mas'ala ce wadda take haifar da magana mai tsawo a da'irar malamai, ko da musamman malamai a wannan zamani. A ridda ya sa malamai a wannan zamani, wato zamani ne kamar yadda muka sani da yancin addini, da yancin ra'ayi, da yancin mutum ya zaɓi abin da yake so. Zamani ne da aka ɗaga wannan, ko da yake kafin ma mutanen zamani su ɗaga da'awan wannan yancin, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara cewa la ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara cewa fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara nuna wa duniya yancin addini. To amma me yasa wanda ya yi riddar addini ake kashe? Ina son mu kula da wannan matsalar da kyau, domin matsala ce da yawa da yawa, ko in ce mafi yawan wanda suka yi magana a kanta ba su warware ta a hakikanta yadda take ba. Abubuwan da nake so mu fahimta a ciki, na farko, Allah subhanahu wataala alqur'ani ba inda ya ce mutumin da ya ridda a kashe. Mu fara fahimtar wannan. Babu inda Allah subhanahu wataala alqur'ani ya ce wanda ya ridda a kashe shi. Ayoyin da suka yi magana su waɗannan biyu, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allah, da wancan wa man yartadda minkum an dinihi fa yamutu wa huwa kafir. To ba shakka hadisi ya ce man baddala dinahu faqtulu, amma muna buƙatar kullum idan hadisi ya zo, muna buƙatar mu fahimci aikata hadisin daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farko. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da wanda suka bar addinin musulunci? Mun sani a farko Abdullahi ibn Ubay ibn Salul zuwa aka yi aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mutumin nan kafiri ne, shi ne wanda Allah ya ce munafiki ne a Alqur'ani, wanda Allah ya faɗa yana cewa la yukhrijanna al-a'azzu min hal adall, shi ne Allah ya wannan magana a kansa. Aka ce ya Rasulullah, kan ya ce a'a, ya ce la yuhaddithu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, ce ba zan kashe shi ba, to da kada mutane su je suna cewa Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa. Ko sannan aka ba ta irin su Zulkhuwaisira a Tamimi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabo ya ce dil inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Kafirci ne karara wannan. Ko ya ce a yi adalci, wannan rabon ba a nufi Allah da shi ba, a ce Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, ka bari mu ɗauke kan shi. Ya ce a'a, kar ka kashe shi. Ga wancan mutumin manomin nan da yake da gona makwabcin Zubair ibn Awwam, mun karanta hadisi sa mu ba mali kwanan nan ko, wanda ya ce ali annahu ibn amika. Ga maganganu da yawa da wanda mutane da yawa suka yi, wanda hakikanin maganar fita musulunci ne, amma babu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe, sai wasu ɗaiɗaiku kamar Miqyas ibn Hababa. Malamai suka ce duk inda ka ga wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni da kashe shi bayan riddansa, to ya haɗa riddan da wani ta'addanci, ko ya yi riddan ya kashe, wato ya shahadantar da wasu musulmi tare da riddan da ya yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda aka gan shi a kashe shi, kamar irin Uraniyin ɗin nan, don mun san kissan su wanda suka zo Madina, suka yi ijtima'in Madina suka kasa, aka ce su je su sha abwal na ibn ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka fita bayan gari suka sha, suka kashe makiyayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kore dabbobin. Kaga ba riddan su kawai yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya masu hukunci ba, a'a, ya masu hukunci saboda kafircewansu, riddansu bayan musulunci da kashe wani, wanda kuma mun san dama hukuncin kisa kisa su. Wannan kenan. A lokacin za mu ga mutumin da ya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma yayi bai'a, sai kuma Madina ba ta mashi ba, ya zo ya sami sai na Rasulullahi, ya Rasulullahi, wannan bai'a nawa ni kawai a cire ita, ba na so. Ya fasa watan bai'a, ya fasa musulunci kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya waiga bai kalle shi. Ya ƙara dawowa wata rana ya ƙara faɗin haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ɗauke kai daga shi. Ya ƙara dawowa ya faɗa, sai ya tafi ya musulunci, amma bai cutar da kowa ba, da kowa kowai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wannan hadisin: innal madinata kal kiri tanfi anha al khabatha kama yanfi al kiru khabatha al hadid. Yace ai Madina sannan kaman zuga su duk tana kore shi kamar yadda zuga su mai suna abin mai kira yake kore da tin ƙarfi. Saboda wannan da tin an kora. Ina fatan fahimci wannan. Ka ɗauki Sayyidina Umar, zamaninsa ya zo mutum ya yi, mutane sun yi ridda, sun yi ridda. Aka zo aka ba shi labari, mutanen Basra ko mutanen Abu Musa al-Ash'ari, aka zo aka ba shi labari, aka ce ga waɗansu mutane, mutanen Bakr ibn Wa'il, sun yi ridda, duk da ma sun yi ridda sun yaƙi musulmi. Aka ce, ya ce da kuka masa ce mun kashe su, ce la ilaha illallah. Ya ce Allah ka shaida ban umurni ba, ba a yi da ni ba, kuma da aka zo aka gaya mun ban goyi baya ba. Ya ce Allah ka shaida ban umurni ba, kuma ba a yi da ni ba, kuma da aka zo aka gaya mun ban goyi baya ba. Ya ce ina laifi ku ɗaure su, ku dinga arraba masu musulunci, ku kulle su, kuna masu bayanin musulunci. Kaga tattaunawa ke, dialogue, kuna masu bayanin musulunci, kuna ɗan ciyar da su abinci ko su ɗaya a rana, ku ci gaba da masu bayani. Ko da yake idan aka yi bayanin a nan wajen sai mutum ya kangare, sai kuma aka ji tsoron wannan kafircin nasa wanda ahlul kitabi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin su a suratu Ali Imran ko qala ta'ifatu min ahli kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha nahari wa kfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Wasu sashi daga ahlul kitabi suna cewa ku yi imani. Ka ji dalilin kisan, mu kula, mun ji dalili na farko, ta'addanci tare da ridda. Dalili na biyu gashi, ku yi imani tare da waɗanda suka yi imani mu'minai, amma a zuciyarsu dama ba su yi imanin ba. A farkon rana ku ce kun yi imani, a rana ana tare da ku, ana ganin juna a matsayin ku na musulmi, kuna ɗaukar labarin musulmai, kuna ɗaukar halin da suke ciki, kuna bibiyan sirrinsu. Wakfuru akhirahu, da dare yayi sai ku kafirce, sai ku koma kulle kulle akan musulmi, da kulla ya za a kulla makircin da za a cutar da musulmi. Kuna bin ɗaiɗaikun su, kuna yanzu wannan abin, kuna ganin yanzu wannan shine addinin da za ku bi, kuna bin ɗaiɗaikun musulmi, kuna masu igra'i. Ina fatan mun fahimci wannan. Allahu yarji'un, ko wannan ya sa su bar musulunci su koma kafirci. Allah subhanahu wa ta'ala ko addini sai yayi umarni da kashe irin wannan murtad. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka addinin addini ne da babu shakka yayi kafalan yancin ra'ayi, wato ya ba mutane daman yanci a fahimtar su, ya ba su daman yancin ra'ayinsu, amma kada su yi amfani da wannan yancin ra'ayin su koma leƙen asirin al'umman musulmi don cutar da musulmi, kuma suna rayuwa cikin musulmi.
Ko su koma su zama kamar yadda kullum muke faɗi, ko dauloli a yanzu ba su yadda da wanda zai zama mai ha'intan ƙasa, zai riƙa ɗaukan sirrin ƙasa ko lamarinta yana kai wa maƙiyanta. Ba wata daula da za ta yadda da wannan. Domin fahimta, wannan shine ridda da shari'a ta sani da aka yi maganan shi a cikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tabbata hukunci a kansa. Duk wani wanda kaga ya yi ridda an tabbata hukunci a kansa, to bai fita daga ɗayan biyun nan: ko ya yi ridda ya haɗa da cutar da musulmi ta hanyar kashe wasu sashen musulmai ko makamancin wannan, ko a irin wannan na qala ta'ifatu min ahli kitab wa qala ta'ifatu min ahli kitab. Saboda haka babu shakka ridda malamai sun yi ijma'i wannan shine hukuncin sa. Amma mu fahimci menene ridda, mu fahimci menene ridda. A ridda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine ɗayan waɗannan biyun. Ba mujarradin mutum ya kafirce ya gudu wajen mutanensa ko ya bar musulmai ya koma kirista ko makamantan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa a duk wani saboda ya fita musulunci ya koma wani addini a bi shi a je a kashe shi. Manzon Allah bai taɓa cewa haka ba. Wannan magana ce mai faɗi, magana ce mai faɗi, amma dai na sa ɗan ɗigo muhimmai akan wasu akan haruffa saboda muhimmancin ta. Tana cikin abubuwan da ake tuhuman addinin musulunci da shi cewa ba ya da tolerance, addinin musulunci ba ya karɓan saɓani, ba ya karɓan wato bambancin fahimta da makamantan wannan. Alhali ba a fahimci menene ainihin hikiman da ya sa addinin musulunci ya yi umarni da wannan hukuncin na man baddala dinahu. Kuma kamar yadda na ce, hukunci ne wanda yana da alaƙa da yau da kullum ɗin al'umma, shi yasa bai zo a cikin Alƙur'ani ba, ya zo a cikin sunna, saboda sunna galiban ita tafi mu'amala da yau da kullum na mutane, wato abin da ake kira mutagayyirat. Man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi yuhibbuhum wa yuhibbuna. Da sannu Allah zai zo da wasu mutane wanda yake son su. Malamai sun ce a nan ana nufin Sayyidina Abubakar, saboda abin da muka bada labari jiya na cewa Sayyidina Abubakar shine Allah ya yi amfani da shi, wato ya saka shi, ya saka shi lokacin da aka yi ridda bayan zuwan musulunci. Allah ya sa a Sayyidina Abubakar bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ta hanyar sa Allah ya haɗa baiban musulunci, ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya dawo da waɗanda Allah ya nufi dawowansu zuwa ga addinin musulunci. Saboda haka yuhibbu wa yuhibbuna huɗu kenan, azillatin alal mu'minina azzatu ala wasu ce a'a, Sayyidina Ali, saboda babu wani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalmar na wannan ayar a kansa sai Sayyidina Ali. Ranar Khaibar ko gadan u'tir rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu. Gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda yake son Allah da manzan Allah, Allah da manzan Allah suke son sa. Saboda suka ce tunda kuma sannan daɗin daɗawa kusan ijma'in malamai sun tafi akan ayan da ta biyo bayan wannan ayan da Sayyidina Ali ake yi. Inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu din alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Malamai suka ce Sayyidina Ali ake nufi da shi a wannan wallazina amanu. Kusan duka malamai sun tafi da wannan. Shi za suka ce to a nan ma da Sayyidina Ali ake yi. To kuma dai da wanne ne cikin biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya zai iya nufan Sayyidina Abubakar din kuma ya nufi Sayyidina Aliyu, dan dukansu sun tabbatar da wannan ma'anan. Allah yana son su, su ma shi yasa ma Allah da sigan jami'i ya kawo, ba wani mutum ɗaya aka ce za a kawo ba. So haka Allah mai ci gaba da kawo mutane ne waɗanda yake so, su ma suke son Allah. An karamar da soyayyan Allah gare su, so da ba wanda zai yi su Allah sai Allah ya so shi. Ko ba yadda za a yi ka so Allah sai Allah ya so ka. Idan Allah bai so bawa ba, ba yadda za a yi bawa ya so Allah. Soyayya a ka'idanta kalma ce atifiya, amma kullum muna faɗi, idan aka jingina kalma ga Allah sifa irin waɗannan sifofin, to ka kalli abin da sifan ke haifarwa, ba ita kanta sifan ba, shi ake nufi.
Idan aka ce Allah na son mutum, to me soyayya ke haifarwa kyautatawa, to Allah na kyautatawa wannan bawan kenan. Ba soyayya na motsuwan zuciya da makamantan wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka daga wannan. Bawa shi ne yake irin wannan soyayya na motsawar zuciya da ta'allukinta da hayajan ɗinta da makamantansu. Amma shi Allah son shi ga bawa shi ne datar da shi da ayyukan alkhairi da sanya masa, wato kora masa dukkan nau'o'in kyautatawa. Sannan kuma aslan ai soyayya kala kala ne. Akwai soyayya saboda amfani, ba soyayya saboda kawai ta'alluki na zuciya ba ko? Kamar yanzu misali mara lafiya inda yake son allura ko? Mara lafiya yana son allura, zai tashi da kansa ya je ya bada kuɗi a yi masa allura ko a yi masa aiki a tsaga jikinsa. Ai kaga so ne saboda amfanin abin, amma ba so saboda daɗin abin gare shi ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana son mu'minai saboda mu'minai Allah ya datar da su da biyayya ga Allah subhanahu wataala. Kullum ya ka cikin sifa irin wannan zuwa ga Allah subhanahu wataala, to a kalli menene wannan sifan take haifarwa, sai a ɗauke ta akan ita ake nufi. Wa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minin. In aka ce zalil ko adilla yana da ma'ana biyu, ko ya zo daga zillu, zillu ƙasƙanci kenan, ƙasƙanci, ƙasƙanci, ko ya zo daga zullu, zullu sauƙi kenan, sauƙi. To wannan daga zullu ne ba daga dillu ba. Don haka adillatin alal mu'minina, masu sauƙi, masu taushin rai, marasu tsanantawa ga mu'minai. A izzatin alal kafiri, masu izza ga wanda suka bijire wa Allah subhanahu wa ta'ala da kafirai. Yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi don Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba su jin tsoron zargin mai zargi. Lawmata nan shi ma wato yana nufin kowane zargi daga mai zargi, na kira ne fi annafi. A laumata watan ana kira abin ismul jinsi jam'i. A ta'in nan yana mai da shi kwara ɗaya, wato kowane zargi, kamar ya ce a tamru, ba dabino ba, dabino ko a tamru. Amma kana son ka ce dabino kwara ɗaya, sai ka ce ne tamratun ko tamratun. To shine wannan shi ma allawmu zargi, lawmatun wato ko da kwara ɗayan zargi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ne daga Allah yake yi ga mutane, ya ba su wannan sifofi guda shida. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, adillatin alal mu'minina, a'izzatin alal kafirina, yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ne, ba duk musulmi ne yake saduwa da yake samun waɗannan sifofin ba. Mutum zai iya zama musulmi, zai iya zama mu'mini, amma kuma bai sami ya kai zuwa ga wannan sifofin da Allah subhanahu wataala ya bayar ba. Allah mai yalwatawa ne kuma masani. Na'am.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة وهم راكعون.
Yuqimuna salata.
يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة وهم راكعون. Allah subhanahu wa ta'ala ce ba kowa bane majibincin lamarin sai Allah, sai manzan Allah, sai waɗanda suka yi imani, waɗanda suke tsayi da sallah kuma suke ba da zakka, suna masu ƙanƙan da kai. Kaga an koma matsalan wilaya ko? An koma matsalan wilaya. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina la tattakhidhu yahuda wan nasara awliya. Dan da muka ɗauko za mu ji ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan La'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya'a wattaqullaha in kuntum mu'minin. Wato da har yanzu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mu mu'mine cewa majibincin lamarin, wato waliyi. Da yawa kalma mu a nan kasan Hausa yanzu an ce waliyi, kalma tana da wani ma'ana, ana fahimtar shi da wani ma'ana, amma dai ba wani abu ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara amfani da kalman waliyi. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da hadisi guda ma wanda sunan shi ma a cikin hadisai hadithul wali, hadisin sahih Bukhari, sunan shi hadithul wali, watan hadisin wali. Ko malamai suna cewa ba ta ba a cikin Bukhari hadisin ba da matanin sa ya sa da za a shakka akan ma'anansa, amma a cikin sahih Bukhari yake. Man adani waliyan faqad arantu bi harbi, ko zuwa ƙarshen hadisi, hadisin wali wanda yake yana cikin Bukhari, a wato yana cikin hadisin kursi, yana cikin Bukhari bayan Muslim. To wali kuma hadisin ya bayanin ya ake zama wali. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai kusance ni da wani abu wanda na fi so kamar abin da na fardanta masa ba. Wato ba a zama wali sai an kula da dukkan abin da Allah ya fardanta ma bawa. Bawa ya zama ya tabbata ya tsara fallan Allah subhanahu wata'ala da ya fardanta masa. Ba zai yi ka zama a ce mutum wali ne amma yana wasa da sallah ko yana wasa da ibada wanda Allah ya fardanta. Allah ba ya san nafila ka in ba fito ta farilla ba. Kamar yadda kullum muke faɗi, tsakanin farilla da nafila kamar alaƙar ɗaya da zero ne. Zero idan ta zo ba ɗaya, sunanta babu, sunanta babu. Amma idan zero ta zo bayan ɗaya, sai ta mai da ɗaya 10. In ta ƙaru, sai ta mai da shi 100. Ga ta da ita babu ce, amma yadda take ninninka. Saboda dole bawa ya kyautata farilla yadda Allah ya umarni, don ba abin da Allah yake so a yi masa kamar farillan da ya bawa umarni da shi. Babu hanyar da ake zuwa wa Allah sai ta hanyar kyautata abin da Allah ya umarni da shi na farilla. To idan aka kyautata wannan, sai bawa ya ga ni kuma zan ƙara akan wannan. To duk abin da zaka ƙara, in dai cikin jinsin abin da Allah ya fardanta maka ne, to sunan abin nafila. Duk abin da zaka ƙara ba Allah ya fardanta maka shi, sai ka ga ni zan ƙara. Allah ya fardanta maka zakarun kulkushin 1 bisa 40, sai ka ga ni zan ba da 1 bisa 20. Sunan ƙarin 1 bisa 20 ɗin nan da ka ƙara ka bayar nafila. Allah ya faranta maka sallah raka'a 17, sai ka kai cikin dare, tsakanin dare da rana, za ka ƙara 17. Sunan wannan 17 da ka ƙara nafila. To ba a rige-rige kuma a makaman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala sai da yawan nafilfili. Shine wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe yana neman kusanci na da nafilfili ba har sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yabsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi 'alayha. To haka lallai waliyi shine wanda ya jibinta wa Allah lamarinsa. Yanda za ka gane waliyi shine wanda ba ya da lamarin kansa. Ina ka fito lamarin Allah, ina za ka lamarin Allah, me yake yi lamarin Allah? Shi ba ya da lamarin kansa, ba ya da lamarin kansa. To duk mutumin da ya zama ba ya da lamarin kansa, nashi ya bai wa Allah, to sai Allah ya jibintan masa nasa. To shine ma'anar inna ma waliyukumullahu. Sai Allah ya jibintan masa lamarinsa, dan bai sami lokacin da zai tsaya tarbiyyar ƴaƴansa ba, yana wajen jihadi. Bai sami lokacin da zai tsaya da iyalinsa ba, yana wajen ɗaukar kalmar Allah. To tunda in dai wajen ɗaukar kalmar Allah yake da gaske, to sai Allah ya riƙe mashi nashin da bai sami daman kulawa da shi ba. Shine inna ma waliyukumullahu. Allah shine majibincin lamarinku idan ku kuka baiwa Allah. Shine mutumin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake.
tambayan shi ko ina yawan salati, nawa zan sa a maka na salati na? A ƙarshe da ya ce zai sanya duka salatin shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi shi kuma Allah zai isar maka da damuwanka. A inna ma waliyukumullah. Idan kuka bar wannan ƙananan wanda kuke neman jibintar nasu, la ta tafi yahuda wa nasara auliya, ko a la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Idan kuka bar su, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kofe muku makofin su, sai shi ya zama majibincin lamarin. Inda kun bar su dan Allah, duk abin da Allah baya so da aka bari dan Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala yana ba bawa wanda ya fi wannan. Inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu. Kamar dai Allah ya ce ku ne majibincin lamarin ku. Anan ana mana ishara ko ana magana da mu'minai ne, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum, sai kuma aka ce wallazina amanu. Kamar Allah ya ce ya ku da kuka imani, majibincin lamarin ku Allah da manzansa da ku. To amma ku anan ba ana magana da ƙarfin ɗaiɗaiku ba ne, ana magana da ƙarfin jama'a ne. Quwwatul kifaya shine alfurudul jama'iyya da muke magana, irin farillan da Allah ke fardantawa ba dan Zaidu da Amru da Bakru su zo da shi ba, a'a, dan al'umma ce tarayya cikin zuwa da shi, har ba za a iya cewa ga wanda ya yi a jingina masa ba. Manufan isar da saƙon, manufan ya zama an yi abin, mu'minai sun yi abin. To wallazina amanu, ku mu'minai ku ne majibintan lamarinku. Watan in kuka haɗu, ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yana son al-ash'ariyun, ko sun kasance idan abincin su yayi karanci, ya zo ya fara karewa, sai su haɗu junansu, kowa ya kawo abin da yake da shi daga gidansa, kowa ya kawo abin da yake da shi daga gidansa, sai ya zuba ɗanyen abinci, wanda ya kawo mudu 5, wanda ya kawo tiya 5, wanda ya kawo buhu 1. In suka haɗa sai kuma su raba daidai, sai ya ci kowa ya ba wani ma ba zai kawo komai ba, saboda ƙarfin jama'a. Ya bi ma al-jama'a, muna yawan in za ka yi abincin mutane 20, yawan mutane ba su da su aka yi. In ka zuba abincin mutane 20, kowa ya ba da plate ka zuba, zai zauna ya ci, ya ci nashi. Idan ka zuba wannan abincin mutane 20 ɗin a tire, ka je su kewaye su 20, sai su ci sun bari dole. Ko ba haka ba ne? Ka gwada yau, ka gwada gobe, ka gwada jibi, in dai abin da ɗaiɗaikun su za su ƙoshi da shi, ka haɗa ka zuba masu ba ɗaya, ban in ka zuba masu rabin wannan ba ne sai su saboda yadullahi ma'a jama'a. To wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata, waɗanda suke tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, kuma suke ba da zakka, wa hum raki'un, suna masu kankan da kai. An ce wannan ayar ta sauka a sai na Ali, kamar yadda nace kusan mafi yawan malamai suka an ce Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana wajen masallaci, sai ya shiga cikin masallaci, mutane wannan na karatu, wannan na ibada da sauransu. Sai ya yi ya ce a bashi dan Allah, ba wanda ya kula shi. Sai ya fito ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya roƙa ka sahabban ka, na je na roƙe su, ba wanda ya bani. Manzo Allah ya ce Aliyu na ciki masallacin, wannan hadisi bai faɗa haka ba. Ya ce ka koma ka ƙara roƙa. Ya koma ya ƙara roƙa, ya fito ba wanda ya bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ka koma da ya koma, sai na Ali yana ruku a cikin sallah, ya ji mutumin ya shigo ya roƙo, dan yana sallah yana jira ya idar da sallah ya bashi. To kasance wanda shi yana cikin masu hali a cikin sahabbai ba, amma kasance mutumin ya ilhami yana cikin sallah, sai ya miƙa masa hannun A ce shi ne shugaban al'ummar musulmi. Amma rashin mafi sauƙi da malamai suka yi ma wa'anda masu faɗin wannan shi ne, eh, haka ne, ai Allah ma ya faɗa, man kuntu maulahu fa Ali maulahu. An hadisi ma, amma wannan ya cire wilayan Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman, aka ce Sayyidina Ali a wannan aya, to ya nuna cewa Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman ba za su zama su waliyan al'ummar musulmi ba? Bai nuna ba. Dan haka baya hani Sayyidina Ali, babu shakka babu wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka faɗi darajojinsa, aka faɗi martabarsa a Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na babu. Amma wannan baya nufin sanin martabar wani Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa, kuma baya nufin wato wasiya kamar yadda wasu suke ƙoƙarin amfani da ayar don yaɗa akan wasiyar Sayyidina Ali ko wasiyar Sayyidina Ali. Allah ya ƙara masa. Daga cikin abin da muke ba su fahimta daga wannan ayar shi ne Allah subhanahu wataala baya son mai bayarwa yana cikin girman kai. Baya son in za ka ba ɗan uwanka bawa, ka bayar kana cikin izza. Kaga an ga maka adillati alal mu'minin yanzu. Nan kuma sai aka ce wa yutuna zakata wa hum raki'un. Suna ba da zakka, amma kuma saboda sun san ibada ce suke wa Allah, Allah suke kallo a lokacin da suke ba da zakka, to a lokacin da suke ba da zakka suna masu kankan da kai, suna masu kankan da kai ga wanda suke ba. Ko mutum baya muna yawan ba da kisan mutumin da wani ya zo tambayar shi, ko wani mutum ya zo gidansa tambayar sadaka, tambayar taimako, ya gaya masa bukatarsa, ya koma cikin gida ya kawo taimakon, amma da ya dawo sai ya dawo yana kuka, yana kuka, ya bashi abin da zai bashi. Ya ce, a ba da zuciya ɗaya za ka bani ba, kai abin da nake nema kuka za ka bani. Ya ce, a'a, ba ina kukan taimakon da zan baka ba ko ya yi wa kuna abu, a'a, ina kukan da ban gane kana buƙata, na je cikin rufin asiri, ban bari asirin ka ya tonu, ban bari ka zubar da kiman, ya ake cewa, mutuncinka, ka zo ka roƙe ni, ban same ka na ba ka cikin ka roƙe ba, da har na yi sakaci sai da ka taso ka zo. Abin da ake nema kenan, yan uwa, mu zama masu kyautata wa mabukata ba tare da mun jira sun yi kuka ba, ba tare da mun jira sun yi tambaya ba. Idan da waɗanda suke da hali suna baiwa marasu hali kafin su jira su tambaya, ba za a sami almajirai a titi ba. In aka sami almajirai, sai dai mutuwar zuciya, sai dai a dalilin mutuwar zuciya. Ina yawan ba misali da ƙasar Sudan. Ƙasar Sudan ba za ka gama ta ƙasar Najeriya a arziki. Suna da makarantun allo, duk ƙasar makarantun allo ne. Kila adadi na makarantun allo bai wuce nasu, amma babu almajirin tsangayen da ke bara, babu ko ɗaya. Kuma ba gwamnati ke ba su abinci ba, ba gwamnati ke ba su abinci ba, ko a ce ba gwamnati kaɗai ke ba su. Duk mai hali yana da wata tsangaya da yake ciyarwa. Duk mai kuɗi yana da wata makarantar allo da shi yake ɗaukar nauyin abincinta. Saboda haka za a ɗalibai za ka suna cin abinci kamar saraki, za su so daga yanayin abincin nasu. Kila duk wata za a yanka sa, kila haka, wato dai cikin karamci da girma. In ka ga tukwanensu, sai a saka sa a yaro ya duka na girki. Haka makarantu dubbai, amma babu ɗaya da yake bara. Ba za ka taɓa zuwa tasha ka ga mutum wai yana neman a taimake shi zai je wani gari ba, babu wannan. Duk mutumin da yake son tafiya Sudan fa, direbobi, ƙungiyar direbobi sun yi wakafi tsakaninsu. Duk mai mota yana da kujera ɗaya ko biyu misali, zai ba da tiket ɗinsa na wannan kujerar. Idan ka zo za ka yi tafiya ba ka da kuɗin mota, akwai ofishin da za a baka tiket. Idan aka baka wannan tiket ɗin, kawai zuwa za ka tashan mota ka nuna tiket ɗin, a ɗauke ka a mota in an tabbatar baka da kuɗi. Domin mu ƙasar mu aka ce za a yi, mutum zai ɓoye kuɗin a duk da nake yawan bari. Mutum ya zo maka bara amma yana da Android phone, ko ya zo maka bara da hulansa ya ke kiranta Ne ba mabaraci bane, ba mabukaci bane. Mutum ba zai zama mabukaci ba har sai ya zama ba ya da abin da zai bayar ya sami abin da yake bukata, sannan shari'a za ta yadda masa ya miƙa hannu ya tambaya. Duka dai dole a sami tawazu cikin abubuwa, masu shi su zama masu tausayi ga marasu shi, marasu shi su zama masu tashi su yi aiki da nema. Duk Alƙur'ani da suna ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku yi bara, ko addini ya ce ku je ku yi bara. Sai dai kai mai bayarwa a ce kada ka hana wanda ya maka bara. Dama ita ka'idar ta kenan, shi mai bayarwa kada ya hana in an roƙe shi, shi kuma mai roƙo kada ya roƙa. Ka'idar kenan, kai kada ka roƙa. Shi yasa wani mutum, muna yawan faɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara koyar da entrepreneurship. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce, "Ya Rasulullahi, a taimake ni." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Ba ka da wani abu?" Ya ce, "Wallahi ya Rasulullahi, ba ni da komai, amma a gidana." Ya ce, "Je gidanka." Ya je gidansa, sai ya zo da ɗan kwano iyakan abin da yake da shi, sai ɗan bargo kwara ɗaya da ɗan tasa kwara ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mazat, wata irin talla wanda ne ake ce mazat, irin gwanjo. Ya ce, "Ba zai saya?" Wani ya ce zai siya dirhami ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Wa zai ƙara?" Wani ya ce zai ƙara dirhami a biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo. Ya kawo dirhami 2. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sayo mashi ba ta yi ba kursani, ya nemo itace ya sa mashi, ya ce, "To ka je, na ɗauke maka har zuwa masallaci na, kar ka zo har masallaci." Ga duba muhimmancin zuwa masallaci, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai zo ba zai je ya kona gidajensu. Amma wannan ya ce masa, na ɗauke maka har zuwa masallaci, ka je, kar in ganka sai bayan kwana 15. Ka je ka sana'a, ka nemi abin da zaka ci da ƙarfinka da kayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya ya sa hannu ya ɗibo abinci, ya miƙa hannu ya ɗibo abinci ya bashi ta ci har ya mutu. Ko ba an yi ba hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hadisin Qur'an da alaihi jannatu arda hadha al-hayy, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bijiro min da aljanna da wuta, ya ce an bijiro min da ƴaƴan inabin aljanna, har na miƙa hannu da suka tambaye shi, wai na sa wannan da bai kai ya Rasulullahi na menene ya dawo ba? Ya ce na miƙa hannu ne da zan ciro muku ƴaƴan itatuwan aljanna, amma da na ciro na babu za ku ta ce har Allah ya naɗa ƙasa ba zai ƙare ba. Da ina ga suna ma'alahu Inna fat ba ya ƙare ba.
إن خالد.
Ya ce sai na bar wannan. To na tuna addu'a ɗan uwana Sulaiman, rabbi ighfir wa mulkan la yanbaghi li ahadin
ربي هب ربي
wa mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, innaka antal wahhab. Sai aka ce sai na dawo da baya. Sai aka ga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya bi wata hanya ta mu'jiza, kamar yadda ya yi a Jabir ibn Abdullah ya biya bashin sa ko Yahudawa suka dame shi, ya je aka tattara dabinon ya shiga ciki aka biya bashin dabinon Yahudawa, ainihin da Jabir ɗin bai rabu da komai ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa duka wannan ba, ya sanya shi ya je ya yi ƙoƙari ya nema da kansa, har aka ɗauke masa zuwa masallaci ɗaukar ibada da ɗaukar karatu. La arayyannaka qabla 15 yawm.
الله أكبر.
Saboda haka wannan ne a yana nuna cewa addinin musulunci bai umarni da a miƙa hannu a roƙa ba, kamar yadda addinin musulunci ya yi umarni ga shi kuma in har aka miƙa maka hannu aka roƙa, ka tabbatar ka bayar shi da misali wa a inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Wanda aka ce inna ma waliyukum Allah man yatawallahu Allah, kaga yadda muka ce yuhibbuhum wa yuhibbuna soyayya ma ba za a yi ba sai Allah ya soka, to aka tawallin ma shi ma ya tawalla Allah hatta yatawallaka Allah. To inna ma waliyukum Allah, Allah ne duk lamarin ku. To man yatawalla Allah, wanda ya dace Allah ya jibinci lamarinsa, to shi ma sai ya zama ya baiwa Allah lamarinsa gaba ɗaya. Kuma ya tawalla Allah wa rasulahu wal ladina amanu, wanda ya zama gaba ɗaya ga Allah, ga Allah, ga mu'minai, to fa inna hizballahi humul ghalibun. To ka sani lallai rundunar Allah subhanahu wa ta'ala su ne masu rinjaye. Wato in har mutum ya zama ya miƙa lamarinsa gaba ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala, za ka ga malamai suna yawan faɗi, yanzu mutane suna ta kuka, wai ya aka yi ga mu'minai musulmai, amma kuma su ne ba su ne masu rinjaye ba. Alhali ma gashi Allah ya ce inna hizballahi humul ghalibun wa inna jundana lahumul ghalibun, ko inna Allah alladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Haka dai ga ayoyi nan da yawa suna nuna rundunar Allah su ne masu rinjaye. To amma sai ka ga kuma ga musulmai yanzu su ne koma baya, ba su ne masu rinjaye ba. To ka'idar ita ce, ba za ka sami mashrut ba sai ka harka sharaɗi. Ba za ka sami mashrut ba, ba za ka sami abin da Allah ya ce zai baka ba har sai ka haƙƙaƙa sharuɗan da Allah ya sharɗanta maka, ka kiyaye su don samun wannan abin. Kar ka ɗauka za ka rayu kana rayuwa cikin san ranka, cikin yin abin da ranka yake so, cikin bibiya, cikin kiyayya tsakaninku al'ummar musulmi da junanku, cikin tanafur, cikin mantawa da umarnin Allah, cikin bijirewa sunonin Allah, cikin sannan kuma ka yi tunanin wai dan kana amsa sunan musulmi. Na faɗa wa ɗan uwa wata magana, ina so in maimaita ta. Duk fa abin da muka Allah yana gaya wa banu Isra'ila, ya ce ga dalilin da ya sa fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Haka duk waɗannan abubuwan su ma littafi aka ba su, sai suka bar abin da ke cikin littafi. To sunan Allah kai ma musulmi kar ka ɗauka wai dan kana cewa su ka ji ma da awan soyayya Annabi Isa ya ce masa dan Allah suka yi ba, wani kafirci. Amma dai ana magana da awari na sanya cross a wuya da menene da sauransu da nuna kuka saboda shi da makaranta wannan. Amma duka wannan ba shi ne abin da Allah yake so ba. Abin da Allah yake so, a bi Allah, a bi umarnin Allah, a guji hannun Allah. Idan ba musulmi muka ƙi bin umarnin Allah, muka ƙi gudun hannun Allah, waɗancan duk abin wa al'ummomin da suka gabace mu, babu jiran sai an ƙara faɗa mana, babu jiran mu ma sai an ƙara gaya mana wannan abin, mu ma ya tabbata a kanmu. Allah ya kare mu. Saboda haka yanzu idan musulmi suna cikin saɓani, faɗa da wanda ba musulmi ba, kamar kowace ƙasa ta musulmi tana faɗa da ƙasar da ba ta musulmi ba, to abin da zai ba da rinjaye yanzu dabaran yaƙi da ƙarfin yaƙi, ƙarfin yaƙi da dabaran yaƙi shi ne zai ba da rinjaye. Ba magana ka ce taimakon Allah alhali kai ba ka ce Allah. Ba mujarradin cewa ni musulmi ba shi ne dalilin da taimakon Allah zai zama. Sai kai wannan, wa man yatawalla Allah wa rasulahu wal ladina amanu. To idan kai wannan, kai tawallin Allah subhanahu wa ta'ala, kai tawallin manzon lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai tawallin lamarin mu'minai, to fa inna hizballahi humul ghalibun. Shi kuma hizbullah, abin da ake nufi da shi shine waɗanda ba su da sauran dabara sai Allah subhanahu wa ta'ala, sun cika dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma'anar daga hazaba. A ce hazaba, abu ya kai makura, ya tuƙe maka, ba ka da yadda za ka yi. Shine zaka ji kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan hazabahu amrun hamma ila salati. To shine hazaba. Hazaba, idan lamari ya zama ya sanya damuwa, sai a koma zuwa ga Allah. To bismillah, su ne waɗanda suka koma zuwa ga Allah dan ba su da wani makoma daga Allah idan ba zuwa ga Allah ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarnin rinjaye ga irin waɗannan wanda suka zaɓi komawa zuwa Allah. Za mu haƙura haka nan mu amsa abin da muke ya samu na tambayoyi insha Allah. Mutum ne ya ɗaura wani abu wanda wani abu mara amfani a Facebook, Sai ya ce duk wanda ke son Annabi ya yi like. Ai saboda son Annabi ne ma za ka ki like. Saboda son Annabi ne ma za ka ki like. Saboda ai abin ba shi da amfani. Son Annabi bin Annabi ne. Saboda haka tunda abin bai da amfani, to biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shi zai sa ka ki liking wannan abin. Allah ya taimake mu. Wannan ya ce muna roƙon a ƙara kira ga gwamnati akan lamarin tsaro, musamman a yankin garuruwan Birnin Gwari, Gudawa, Kuriga, Buru. A wannan abin da muke faɗi ko da yaushe ne. A lamarin tsaron nan babu shakka ya ta'azzara. Ko da yake muna zaton cewa an ɗan sami sauƙi, amma abubuwan da suke faruwa kwanan nan yana nuna cewa abubuwa suna ƙara ta'azzara. Wajibin gwamnati ne ta tashi ta yi wajibinta. Wajibi na ni da kai ne mu ma mu tashi mu yi wajibinmu. Sai mun canza tsarin rayuwarmu. Mun fuskanci damuwarmu tare gaba ɗaya. Da kuma gaskiya abin da yake faruwa har yanzu baya nuna alaman da gaske mun san akwai abin da ke damu a matsayin gwamnatin da matsayin talakawa. Har yanzu yanda ake abubuwa ba a canza ba, kuma sannan muna zaton samun canji daga Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan alƙawari ne na Allah. Allah ba zai canza. Har yanzu mutane suna neman su sami dama a ma'aikatan tsaro su yi awon gaba ko su sama da faɗi da abin da aka ware don kiyaye al'umma. Har yanzu mutane suna ƙoƙarin ya za su yi, ana samun mutane daga cikin al'umma har da sunan addini suna shiga cikin yadda za a damfari al'umma a karɓi dukiyarsu da sunan karɓar. Shi yasa ni matsayi na sananne ne akan wannan, matsayi na sananne ne. A dole 'yan uwa mu tashi da gaske mu yaƙi waɗannan zahiran a matsayinmu na talakawa, mu yaƙi shugabanninmu, dole su tashi su yaƙe shi da gaske, a tashi da gaske a fuskanci wannan matsalar da take damun al'umma. Lallai idan muka sa gaskiya cikin fuskantar ta, Allah subhanahu wataala zai shigo ya taimake mu. Amma idan muka ci gaba da wasa, Allah zai bar mu da yin kanmu. Allah ya gyara mana. Mutum ne ya kwanta ya yi niyan azumi amma bai ɗaura niyan azumi yana nufin 29 ko 30 ba. Ai dama inda ka yi niyan azumi kawai ka yi niyan azumin Ramadana a kawai galla. Shi ya abin da ake so ka yi niyan za ka yi azumin watan Ramadan, amma a cewa kwana 29 ko 30 ai ba a hannun ka yake ba. Wanda ya danganta da ganin wata ne. A wani ya ce zai iya ba da zakan shi ga mabukata ya bar danginsa. Ai dama ba wanda ya ce sai danginka za ka ba zakka. Ba shakka danginka suna cikin waɗanda suka cancanci zakkanka idan matalauta ne. Amma shi dai zakka Allah subhanahu wataala ya faɗi asnaf ɗin da za a ba. Kuma abin da nake so a gane, a waɗannan asnaf ɗin, wato a cikin makusantan mutum wanda suke wajen da yake, dukansu sun cancanci wannan zakkan nashi. Wannan ya ce za a iya ba hakimi zakka? A'a, idan baya da shi. To ai ba ma sharaɗin bayar da zakka sai ba a da shi ba ne. Ba wa sharaɗin wanda zaka ba zakka sai bai da shi ba ne. A cikin waɗanda ba aka ambata wanda za a ba zakka, inna wasadaqatu lil fuqara wal masakin zuwa ƙarshe, ai za ga da fuqara da masakin din ne kaɗai wanda ba su da shi. Sauran duka wani yanayi ne suka sami kansu. Ko? Allah ya taimake mu. A jiya mun yi magana akan kafircin wanda ya je wajen boka. To shi ne yake cewa menene hukuncin wanda ya je gidan boka? Shi fa ba wai da mutum ya je wajen boka ya zama kafiri ba ne fa. Mun faɗi hukunci ne kawai. Man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Wannan kufrun duna kufrin ne, ba yana nufin ya zama kafiri ba ne wannan mutum, yana nufin aikinsa aikin kafirai ne. Ina fatan mun fahimta. Baya cikin abin da malamai irin wannan baka jin abu da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce wanda ya kaza laysa minna, ga yanan ma mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mutirna bi nau'i kaza wa kaza, makamantan wannan duka baya nufin mutumin da yayi wannan shikenan ya zama kafiri, amma ana nufin wannan aikin kafirci ne. To shi kadai kuma tsoratarwa da cewa aikin kafirci ne ya isa mutum ya san babban kabira ne da ya wajaba ya guje shi. Nawa ne rubu dinar?
Na sadaki a yanzu a kuɗin Najeriya? Ta yi jiya mun yi wannan magana. Shi dinari ɗaya shi ne gram 4 da rabin gram, da rabin gram ko? A'a, da 0.2, 1/5 ɗin gram kenan. Gram 4 da 1/5 ɗin gram shi ne dinari ɗaya. To saboda haka rubu'u dinar zai kama gram 1 da 0.05 ko? Tunda wancan 0.2 ɗin zaka raba shi huɗu misali, to ɗaya bisa hudunsa in ka ɗauka, to shine rubu'u dinar, gram 1 da ɗan ƙarin kaɗan akan gram. To gram 1 nan kuma yana caccanzawa. Kwanakin baya har ya kai har wajen 100,000, amma na san yanzu dole ya sauka tunda yana motsawa tare da dala, motsawan dala, hawanta da saukanta, shi yake hawa da shi da sauke shi. To a taƙaice dai, in ka bincika gram 21 karat ka ji nawa ne kuɗinsa, to wannan gram ɗayan shine rubu dinar da ƙarin abu kaɗan ne kawai, shine rubu dinar. A kamar yadda muka ce, ba sharaɗi ne dole sai an yi amfani da rubu dinar ba. Idan tsanani ya tsanani, za a iya komawa dirhami, sai amfani da dirhami a cikin lissafin sadaki. Na tambayin menene ya kamata ya zama alaƙar musulmi da wanda ba musulmi ba? Kyautatawa da kyautata zumunci da cika masa alkawari da nuna masa kyawawan ɗabi'un musulunci, don ko ƙila wannan ma abin ya sa ya musulunta. Ƙila muna yawan mantawa ne, wato an sami fatra ce, amma in ba haka ba, waɗanda suka kawo musulunci wannan nahiyar tamu, janubar Sahara, watan kudancin Sahara, sub-Saharan region gaba ɗaya, wanda ƙasashenmu suna kan gaba a ciki, su fa ba wai sun zo da niyyar da'awa ba ne, ba sun zo da niyyar kira zuwa ga musulunci ba ne, ‘yan kasuwa ne, ‘yan kasuwa ne, amma suna da ɗabi'u masu kyau, suna da gaskiya, suna da amana, suna da halaye masu kyau. Daga Algeria da Morocco galiban. Ina ce sub-Saharan ba ina nufin duka ba, ina nufin da nan janibinmu. Da in ka lura kamar Kanem Borno, su musulunci ya shigo masu, wasu na cewa tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na raye ma. Wasu malamai suna ganin haka, saboda Kanem Borno tana iyaka da Habasha a wancan lokacin. Daular Kanem Borno tana iyaka da Habasha. To ko mun san musulunci ya shiga Habasha tun a wancan lokacin. To ko yaya dai, musulunci ya shiga daular mamlakan Kanem Borno sama da shekara 1000 da ya wuce. Ko ma yaya ne, ko da ba hakan ba. To amma dai muna maganan nan kamar ƙasar Kano da sauran waɗannan manyan ƙasashen da Sokoto da sauransu, Katsina da sauransu. To musulunci ya zo ya yaɗu ta hanyar kyawawan ɗabi'un musulmai ne Larabawa masu shigowa, Larabawa da Tsawarik da Barbar, wanda suke zuwa mana, kyawawan ɗabi'unsu da kyawawan mu'amalansu da tsaftansu musamman da kiyaye alkawari da amana. Waɗannan abubuwan suka ja waɗanda ba musulmi ba na wannan lokacin suka shiga musulunci. Kuma har yanzu waɗannan abubuwan suna ci gaba da kira zuwa ga addinin musulunci. In muka lura, farkon wanda suka musulunta, farkon wanda ta musulunta, ta karɓi musulunci, dalilin karɓanta, innaka latasilur rahma wa taqri dhaifa wa tu'til ma'duma wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi, haka ko kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sayyidina Abubakar shi ma ya zo, gaskiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kyawawan ɗabi'u su suka yada musulunci a farko, kuma su suka yada musulunci a nahiyar nan namu, kuma su ya kamata su ci gaba da yada musulunci yanzu. A kawai da ne musulmai suka zama wato ba su da bambanci da waɗanda ba su ba a cikin waɗannan kyawawan ɗabi'un da da su suke rafa'a su. Shi yasa aka sami kai a halin da ake ciki yanzu. Allah ya gyara mana. Wannan ya ce yana yawan mafarki da kiran sallah. To ka san dai mutum biyu, mutane biyu sun yi mafarki da kiran sallah ko? Suka je wajen Ibn Sirin ya fassara musu fassara daban-daban. Wannan ya ce zaka je hajji, wa abdin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan. Wannan ya ce zaka yi sata a yanke hannunka. Ko? Wannan yana tambaya wai mai bambancin Qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasa layalin sawiya, da kuma Allah tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza na Ali Imran da na Suratul Maryam. To ban san me yake nufi. In yana nufin salasa da salasa ne, ai wannan maganan adadi ne kawai. Shi adadi wannan nahawu ne. Shi su adadi idan aka jingina su zuwa mace za a cire ta'in su. Salasa layalin saboda lailatin ne, jami'in ta layalin sai ya zama salasa, shi kuma ayyamin salasata ayyamin saboda yau ne yake shi ne kawai. Ya ce mutum zai iya zuwa wajen boka kuma bai kafirta ba. Manzo Allah ya ce wanda ya je ya kafirta in ya gaskata shi, saboda kar ka je. Amma ba na ce da mutum ya je wajen boka a hawan bari a ce shi kafiri ba, ba abin da nake nufi ba kenan. A wannan ya ce za a iya karɓar rance daga banki kamar bankin sana'a, Bank of Industry. Wato kaga yana nufin can ɗan kasuwa ne kenan zai karɓi rance don ya haɓaka kasuwancinsa. Fatawa mafi shahara ba za a iya ba, saboda ba a karɓar rance da ruwa sai da ababin lalura, sai idan lalura ta kai lalura sannan bawa zai karɓi rance da ruwa. Amma akwai wata fatawa ina yawan faɗi ba ita ba ne, shine wasu malamai suna ganin idan ya zama rashin karɓan zai haifar da rauni ga musulmai, to wancan ƙarfin al'umma na gaba ɗayan zai iya zuwa ya aiki a nan wajen, to sai ya zama a dalilin wannan za a iya karɓa, domin in ya zama musulmai za su yi rauni, tattalin arzikin su zai rauni, na wanda ba su ba zai ɗaukaka saboda rashin karɓan, to suna ganin za a iya karɓa. Wannan da yawa ga malamai sun yi wannan maganan a wannan matsalan. Wanda ya fara yi Imamul Haramain, bayan shi Al-Izzu ibn Abdussalam ya ɗauka ya faɗaɗa a cikin wannan, a cikin wannan yana cewa matsayin mutumin da ya takura kansa duk da yana da lalurar rashin lafiya ya saba wa Allah subhanahu wataala cikin azumi. Inna Allah yuhibbu an tuta rukhasuhu kama yuhibbu an tuta azaimu. Allah yana son in yayi bawa rukhsa ya zo wa rukhsan. Ba dalilin da bawa zai takura kansa ya shigar da kansa zuwa ga halaka, musamman ya danganta sai dai in takuran ba takura da zai kai zuwa ga halaka ba ne. Amma in ya zama irin wannan ne, to ba dalilin da bawa da zai shigar da kansa cikin irin wannan takuran saboda ya yi azumi. A nan wajen ya yi biyayya ga Allah ya sha azumi shine ibadansa, shine ya zama mai biyayya ga Allah, ba ya dage yi azumi duk da Allah ya masa rangwame ba. Malamai suna yawan ba da misalin wannan, kamar ka je kasuwa ne sayan wani abu wajen ɗan kasuwa, yana da shago, sai ya baka kaya buhu ɗaya na hatsi, sai ya ƙara maka kilogram 2, sai ka ce ni ba na so. Ko ya zo karɓan kuɗin naira 100,000 ne kuɗin, sai ya ce ka kawo 80,000, sai ya ni ban yadda sai ka karɓi 100. Ka girmama wannan ɗan kasuwa kuwa? To haka ruksar Allah, idan Allah ya ba wa rangwame, to abin da ake so shine ya zo wa rangwame. Mafi kyan misali shine mace a lokacin al'ada. Da mace a lokacin al'ada za ta sallah, ai ta saba wa Allah. Biyayyanta ga Allah shine kar ta yi sallah lokacin al'ada. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب